النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya tsare mana imaninmu. Ya Allah, ka azurta mu da ikhlasi cikin maganganunmu da ayyukanmu. Ka yi rahma ga mamatanmu, ka ba mu aminci a ƙasanmu ya rabbal alamin. Yau muna safiya na Talata, 17 ga watan 11, watan Zulqa'ada, shekara na 1447 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da muke yin karatu a cikin littafin Fafirru ila Allah na Abi Dharr Al-Qalamuni. Allah ya ƙara masa lafiya ya rabbal alamin, ya gafarta masa da iyayensa baki ɗaya. Bayan nan muna yin karatu cikin littafin Bulughul Marami na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahma. To muna roƙon Allah ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwan namu. Wannan shine darasinmu na biyu. Za mu tashi daga faɗin malam cewa la malja'a min Allah illa ilaihi, wanda kamar yadda muka sani wannan wani yanki ne na aya cikin suratul Tauba, aya ta 118. La malja'a min Allah illa ilaihi, ma'anansa babu mafaka, babu maɓoya, babu matsirata inda mutum zai tsere ya gudu, min Allahi, daga Allah, ma'ana daga azaban Allah, daga kamun Allah, ba wanda ya isa ya iya guduwa ko ya sille ko ya ɓoye, illa ilaihi, sai kawai ta hanyar komawa zuwa ga Allah. Duk wanda yake so ya samu tsira daga azaban Allah, ya samu tsira daga kamu da fushin Allah, to hanya ɗaya ce kawai, ita ce ya koma zuwa ga Allah. Da zaran ka koma zuwa ga Allah, to in Allah ya yarda ka samu rabauta da tsira. Amma babu wani inda mutum zai shiga ya ɓoye ko ya gudu ko ya fake. Babu wasu da za su iya ba mutum kariya daga lamarin Allah. Shi ne ma'anar la malja'a min Allah, babu mafaka daga Allah, babu maɓoya matsirata daga Allah, illa ilaihi, sai zuwa gare shi, ma'ana sai ta hanyar komawa zuwa ga Allah. Allah ka maida mu zuwa gare ka maidawa mai kyau. Ya Allah, muna roƙonka jin tsoronka a bayyane da kuma ɓoye. Ya Allah, muna roƙonka kai mana rahma, ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayayyar azaba ba. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da rahamanka da falalanka. Ya Allah, mun zalunci kawunan mu zalunci mai yawa. Idan baka gafarta mana ba, ka yi mana rahma, za mu kasance daga cikin masu asara.
Malam ya ce raja, fata, arjullaha aliltizam bi nahji kutubi kulliha wa diqqati inda taba'atiha. Malam ya ce arjullah, ina roƙon Allah, ina fata daga gurin Allah, aliltizama bi nahji kutubi kulliha, duk wanda yake so ya buga wannan littafin ko yake so ya yada wannan littafin, to ya lizimci tsari na akan takadduna gaba ɗaya, kada ya canja, kada ya ƙara. Wannan amana ce. Wadiqqati inda taba'atiha, da kuma kulawa matuƙa a yayin buga wannan littafin. Idan ban manta ba, a baya malam ya yi mana bayani akan cewa wannan littafin nasa ya ba da dama duk masu son bugawa su buga. Malam ya ba da dama ga wannan littafin nashi, duk masu son bugawa to su buga. Kamar yadda muka bayani satin da ya wuce, masu wallafa takardu sun kasu gida-gida. Akwai wanda in ya buga littafi zai ce huququt tab' mahfuz, ko kamar yadda suke faɗi huququt tab' mahfuza, ma'ana haƙoƙi na bugawa tsararre ne, baka da dama ka buga wannan littafin. Wanda ya wallafa littafin yana da dama in ya gano kana buga masa littafi, to ya kai ka ƙara, ko a kama ka a ci ka tara ko makamancin haka. Da akwai masu bin irin wannan tsarin wurin wallafa takardu, kuma da akwai manufofin da yake sa su yi hakan. An gane? Akwai manufofin da yake sawa su yi hakan. Amma da akwai waɗanda kuma in sun buga littafi, in sun wallafa littafi, za su ce an ba kowa dama, duk wanda yake so ya buga littafin, ka buga ka saida, ka buga ka yaɗa, amma ga sharaɗin wanda ya wallafa littafin. To shi malam, Allah ya saka masa da alkhairi, wannan littafin ya ba da dama kowa ya buga. Yanzu a nan duk wanda yake so cin ya buga wannan littafin zai iya buga, duk wanda yake so ya yada zai iya yada. To amma ga sharaɗin malam, shine malam yana so a lizimci tsarin takaddunsa gaba ɗaya, a ba da kulawa matuƙa da sa ido yayin bugawa. Shine arjullah. Ma'anan arjullah, ma'ana malam yana nema, yana roƙon Allah, yana fata da nema daga Allah ko aliltizama bi nahji kutubi, ma'ana duk wanda zai wallafa wannan littafin ko zai buga wannan littafin, to ya lizimci tsari na takaddun malam gaba ɗaya. Aliltizam bi nahji kutubi kulliha, ya lizimci tsarin takaddun malam gaba ɗaya. Wa diqqati inda tiba'atiha, da kuma diqqa, kulawa matuƙa da sa ido a yayin bugawa, ta yanda kada a samu kurakurai masu yawa, kada a yi gaggawa da sauri da makamantansu. To sai malam ya ce faqad adafa al-ba'd ila unwani kitab. Wasu daga cikin wayanda suka buga littafin, domin littafi ne da Allah ya sanya masa albarka, ya shiga kurare da yawa. To da malam ya ba da daman duk mai bugawa zai iya bugawa, to sai aka samu wasu daga cikin wayanda suka buga littafin, qad adafa al-ba'd, sashin su sun yi idafa, ma'ana sun ƙara, ila unwani kitab, sun ƙara zuwa ga taken littafin. Taken littafin shine fafirru ila Allah kawai, ko fafirru ila Allah, ma'ana mu ruga, mu tsere, mu koma zuwa ga Allah ta hanyar tuba, ta hanyar istighfari, ta hanyar ayyuka na ƙwarai. To adafa, sai aka samu wasu sun ƙara, ko wani ya ƙara da inni lakum minhu nadhirun mubin. To wannan ƙarin ba na malam ba ne. Wata ka ana so mu zama masu amana wurin komi, da abin da za mu kwafo ko za mu rubuta, in dai na wani ne, To mu zama masu amana ga wannan abu. Tunda littafin ba nawa ba ne, to baya kamata in ƙara wani abu. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ma'anan shi na da kyau. Ƙarashin ayan ne, amma ba malam ba ne yasa. Ko mutum sai ya bari in ya wallafa nashi littafin sai ya sa abin da yake so. Ko kuma in mutum yana so ya ƙara wani abu, to ya tuntuɓi malam. Oh, ya tuntuɓi malam, a yi shawara, a yi kaza. Saboda wani abin za mu iya ɗaukan shi abu ne mai sauƙi, amma abu ne mai hatsarin gaske. Shi yasa wasu malamai ba su yadda wasu buga takaddunsu. An gane? Saboda guje mawa masu irin wannan ƙarin, masu ragewa, masu canja abu da sauransu. To shi malam ya ce adafa, wani ya ƙara inni lakum minhu nadhirun mubin. Lallai ni mai gargaɗi ne mabayyani a gare ku dangane da Allah. Ku ji tsoron Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku gyara ayyukanku. To wannan shine ƙarin farko da aka samu wasu sun yi. Tun a taken littafin ko sunan farko sai su ƙara inni lakum minhu nadhirun mubin. Haka da yanzu za mu zo karanta wannan littafin ko kin je siya, sai ga an sa fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Kai tsaye kin san wannan ƙarin ba na malam ba ne. Abinda kawai mutum zai gani shine fafirru ila Allah. Suratul Zariyat aya ta 50. Wa adafa al-ba'd al-akhar, wani sashin ko wasu sashi na daban su kuma sun ƙara ila qaulihi ta'ala, zuwa ga faɗin Allah, wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala. Ko faɗin Allah cikin suratul Hud aya ta 29, ya qaumi, ya mutane na, la as'alukum alaihi mala, bana roƙonku, bana tambayanku dukiya akan wannan aikin. Bana tambayanku dukiya akan wannan aikin. Wannan aikin da nake yi ba neman kuɗi nake yi da shi ba. Ba so nake ku tara mun duniya ba ko wani abu. In ajriya illa ala Allah. Ladana da sakamakona yana wurin Allah ne kawai. Allah ne kaɗai zai iya biya. Wannan shine maganan da kusan gaba ɗaya annabawa suke gaya wa mutanensu. Gaba ɗaya annabawa, babu wani annabi face kusan sai da ya gaya wa mutanensa wannan magana. La as'alukum alaihi mala. Bana tambayan ku dukiya akan wannan aikin. Wannan aikin na karantarwa, wannan aikin na shiryatar da al'umma, na yi musu wa'azi. To bana tambayan ku dukiya akai. In ajriya illa ala Allah, ladana baya wurin kowa face yana wurin Allah. Allah ne kaɗai wanda zai biya ni. To wannan ayan da malam ya sa a littafin, sai malam ya ce adafa jumlatan ukhra. To da kowai da suka buga littafin sai aka samu ya ƙara wata jumla ta daban bacin wannan. Shi malam kai abin da ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah, a nan malam ya tsaya. To shi kuma adafa jumlatan ukhra, sai ya ƙara wata jumla ta daban, laysat min kitabillah, wacce ba ta cikin littafin Allah, wala min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba ta cikin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga shi ma wannan kuskure ne, akwai nau'i na rashin amana na ilimi. Shi duk abin da ba naka ba ne to za ka ɗauko, to ka ɗauko shi yanda yake ba tare da ka canja ba ko ka rage ko ka ƙara. Wa naqala al-ba'd al-hadafa min al-kitab, wasu sashi ko da ko wani sashi na mutane wanda shi kuma da ya tashi bugawa ko naqala al-hadafa min al-kitab, sai ya ciro manufan littafin. Da kwai manufa da yasa malam ya wallafa wannan littafin, to sai ya ciro wannan manufan, wa wada'ahu fi awwal safhati, sai ya sanya shi a farkon pejin farkon littafin sai ya sa manufan. Wa adkhala ibara, sai ya shigar da zancen malam ciki. Kun ga ya juya abin kenan. Zancen malam cewa man arada an yatba'ahu, duk wanda yake so ya buga wannan littafin, falyatba'hu, to an ba shi dama ya buga littafin, Duna izin, ba tare da ya nemi izini ba, ma'ana ba sai ya nemi izinin malam ba, ba sai sun tattauna da malam ba, malam ya ce to ni ne mai littafi, yanzu ka buga adadi kaza, ni ma ka bani wani abu a ciki. Ko ga mutum yayi haka ba laifi bane, amma wasu malaman ba su yadda su karɓi ko sisi akan takardun da suka rubuta. Wannan yana nuni insha Allah akan ikhlasin mawallafin littafi, yayi ne sadaka jariya ga kansa da iyayensa, ba yayi bane dan ya nemi kuɗi. Ba laifi bane dan malami ya wallafa littafi ya ce duk wanda zai buga sai sun yi waya ko sai yayi contacting ɗinsa. Idan sun yi magana zai ce to ka buga kaza, ni ma ka bani kaza, ko ka buga littafi akan kaza, ni ma in samu kaza. Wannan ba laifi bane, ba laifi bane, aiki yayi ko ba laifi bane. To amma wasu malaman ba su karɓan ko naira ɗaya. Allah ka yalwata mana, ka rufa mana asiri. Ko naira ɗaya ba su karɓa. Kawai duk wanda zai je buga ne ya ji tsoron Allah. Wannan littafin ba naka bane ko? To ka ji tsoron Allah, kakka ƙara wani abu, kakka canja wani abu. Domin kullum ana magana kan canji da ƙari. Wani zai iya zuwa ya sa abin da ba manufanka bane. Ko? Wani zai iya zuwa ya sa ka a matsala a littafinka. Domin ya sa abin da ba manufanka bane. Ya sa wata aƙida wacce take gurɓatatta. To malam ya ce man arada an yatba'ahu, duk wanda yake so ya buga littafin falyatba'ahu, ya buga shi duna idin, ba tare da ya nemi izini ba, amma wal yattaqillaha fihi, ya ji tsoron Allah a cikin littafin. Wa adkhalaha dakhil alkitab, sai ya shigar da ita cikin littafin, wanda kuma ba haka malam ya tsara ba. Fil hamish, a cikin hamish. Hamish shine dan wannan gurin da ake bari a saman littafi da ƙasan littafi da dama da hagun littafi. Zamu ga muka buɗe peji, zamu ga rubutun bai kai har sama ba, kuma bai kai har ƙasa ba, kuma bai zamo gefe gaba ɗaya ba. Zamu ga ana ɗan barin wuri ko a sama da ƙasa da gefe, haka ne? Wannan wurin ana barin sa ne don rubuta wani abu, kaman fassara, takhrijin hadisi, kaman shari'i ko wani abu. Ina fata muna fahimta. To ana ce masa hamish. Rubutun da ake a ƙasan littafi ko saman shi ko gefe gefensa a sa namba, ana ce masa hamish. To da koyin da suka canja abin shine wa naqala al-ba'd al-hadafa min al-kitab. Wani sashin na mutane, ma'ana wasu daga cikin mutane sun ciro manufan littafin. Wa wada'ahu, sai ya sanya shi fi awwali safha, a fejin farko. Wa adkhala ibara, sai ya shigar da wannan zancen man arada an yatba'ahu. Wannan zancen malam ne, duk wanda yake so ya buga littafin falyatba'ahu duna idhin, to ya buga ba tare da izini ba, amma wal yattaqillaha fi, yaji tsoron Allah cikin aikin da zai da kuma littafin. Adkhalaha dakhil kitab, sai ya shigar da ita cikin littafin. Ma'ana kaman ya jirkita abin kenan. Manufan littafin sai dawo da shi farko. Man arada an yatba'ahu, sai ya shigar da shi cikin littafin madadin farko, kamar yadda malam ya sa. Kuma da ya tashi shigarwan sai ya sanya ta a hamish, ma'ana a rubutun da ake a ƙasan littafi ko saman shi ko gefe da gefe. Malam ya ce har yanzu wa kataba al-ba'd 'ala al-kitab, wani sashin ko ma'ana wani daga cikin mutane shi kuma da ya tashi sai ya rubuta akan littafin, ya sa huququt tab'i mahfuza, haƙoƙin buga littafin tsararre ne, ma'ana ba ba kowa dama ya buga ba. Duk littafin da ke ga kin ɗauko an sa huququt tab'i mahfuza, ma'ana ba baka daman ka buga ba. In kana so ka buga sai ka tuntuɓi mai littafin ko kuma ma'aikata da ya ba dama su buga takaddun shi. Wal kitabu maktubun alaihi al'ibara as-sabiqa, amma kuma tufka da warwara, ga littafin kuma an rubuta wannan zancen da ya gabata. Wata kan saboda rashin lura na wasu ko shi yasa su malamai suke taka tsantsan, an haɗa kishiyoyin abu guda biyu. Anan an sa huququt tab'i mahfuza. Me ma'anar huququt tab'i mahfuza? Ma'ana ba a ba kowa daman bugawa ba. Amma kuma a littafin wal kitabu maktubun alaihi al-ibara as-sabiqa, Ga littafin kuma an rubuta mai wannan ibaran da ta gabata. Me ibaran? Shine faɗin malam cewa duk wanda yake so ya buga littafin, to ya buga shi ba tare da izini ba, amma ya ji tsoron Allah. Dan Allah, da kwai tufka da warwara ko babu? Haƙoƙin bugawa tsararre ne. A gaba kaɗan kuma, ko a farko, duk wanda yake so ya buga littafin, to ya buga ba tare da izini ba, amma ya ji tsoron Allah. Malam ya ce wa qama al-ba'd bi jam'ihi marratan ukhra. An samu wani sashin, wasu sashi ko wani ɓangare ko wani ɗaya daga cikin mutane ya tsayu da ƙara tattara littafin wani lokaci na daban. Da kai wanda aka samu ya yi ƙoƙarin ya ƙara haɗa littafin wani lokaci na daban, maratan ukhra, karo na daban. Jazahu Allahu khaira, malam ya ce kai Allah ya saka masa da alkhairi. Walakin, malam ya ce sai dai ma'a wuqu'i akhta kathira, sai dai fa tare da samun kurakurai da yawa. Shi kuma da ya tashi ƙara buga haɗa littafin, sai aka samu kurakurai da yawa na rubutu, na typing, na kaza da sauransu. Malam ya ce wa jazallahu khairan kulla tajirin yassara ala nasi wusul al-kutub ash-shar'iyya ilayhim wa rafiqa bihim. Malam ya ce wa jazallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi ga kulla tajirin, duk wani ɗan kasuwa wanda yassara ala nasi wusul al-kutub, wanda ya sauƙaƙa wa mutane isan takaddu na shari'a, bai tsawwala musu ba, ilaihim, zuwa gare su, wa rafiqa bihim, kuma ya tausaya musu. Nan gurin kamar malam yana yin addu'a ne, ko malam yana yin addu'a ne, amma addu'an tare da kwadaitarwa da jan hankali da kira zuwa ga 'yan kasuwa su daina tsawwala wa mutane, ko su daina tsananta wa mutane, 'yan kasuwa su daina matsa wa mutane, su daina tsananta musu, su daina musguna musu. Kada kawai su rinka kallon kuɗi da za su samu wurin wallafa takardu, a su rinka kallon lada da za su samu ƙarƙashin haka, su yi sadaka da wani ɓangare na haƙoƙinsu. Shi malam ya ce Allah ya saka da alkhairi ga duk wani ɗan kasuwa wanda ya sauƙaƙa wa mutane isan takaddu na shari'a zuwa gare su, aka sauƙaƙa hanyoyin, wa rafiqa bihim, kuma ya tausaya musu, bai tsananta musu ba. Bushra li kulli nasikhin wa nashir. Malam ya ce bushara ga duk wani mai rubuta littafi ko mai wallafa littafi ya buga shi, wa nashir, da duk wani mai yaɗawa. Wata kan da ko wani babban aiki da musamman mu a nan yanki na Afriqiya, ko in ce musamman nan Najeriya, ban ga muna gasa wurin aikin ba. To ma gaskiya wasu gurare sun ƙwace mana, sun wuce mu nesa. Kuma ya daga cikin ayyukan da ya kamata masu kuɗi su rinka sa kuɗinsu a kai ana yi, shine buga takaddu da yaɗa su. In malami ya buga littafi, to a samu su taimaka gurin yaɗa littafin, su ma sun yi tarayya. Wannan jihadi ne, ko? Domin jihadi bayan da wasu ke ɗauka ba kawai jihadi ya taƙaita ga makami, a da kwai jihadi da harshe, da kwai jihadi da alƙalami. Eh, tamam, jihadi da alƙalami, jihadi da harshe. To malam ya ce bushra li kulli nasikh, bushara ga duk wani mai rubutawa ko mai wallafawa, mai buga takardu. Nasikh wanda yake rubutawa ya wallafa, wa nashir da kuma mai yaɗawa. Amma zai iya wanda ya rubuta daban, amma mai yaɗawa mai daban. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata al-insan, annabi ce idan mutum ya mutu, ko idan mutum ya mutu, wannan mutuwan tana nan, ba mai shakka a kanta, babu wani mai shakka a kanta. Lokaci na nan zuwa wanda za a ce babu, kamar yadda an yi wani lokaci da babu, ko ɗan adam da wani lokaci da ya shuɗe masa, kowaye shi, wanda babu shi, ba ambatansa, ba labarinsa, ba a ma san da shi ba. Haka kuma wani lokaci na nan zai zo Da mutum zai zamo tarihi. To kullum mutum mai wayau, mai basira, yana ƙoƙari ya ga da me zai tsira, yana ƙoƙari ya ga me zai yi don gobe ƙiyaman shi, yana ƙoƙari ya ga ya tura wasu abubuwa ko manya-manya don lahiransa. Wasu bayan Allah sun zo gidan Abu Zar Al-Ghifari, sun kawo masa ziyara da matarsa. Sai su shiga gidan Abu Zar, sai su gidan haka ba komi a ciki. Suke ta mamaki, suna jujjuya idanunsu, suna kallon ko'ina. Sai suka ce, ina kayanku, ina kayayyakin? Sai suka ce, muna da wani gida ne can, muna kan hanya, yanzu mun fara tura kayanmu wancan gidan, don in mun tashi tafiya gaba ɗaya mu samu sauƙin ɗaukan kaya. Wannan magana ce. Muna da wani gida a can, muna tura kayanmu domin a can za mu zauna. Da su wancan suka kalli junansu, sun gane me suke nufi. Sai su ce, lallai kun fi kowa hankali. Eh, wanda ya fi kowa hankali shine wanda ya gane wannan duniyan ba gidan zama ba ne. Wayannan ɗakunan namu da gidajen namu da muke ta ƙoƙarin lawwana su da gyara su da canja su, muka manta da ƙabarinmu. Lallai wannan ba ƙaramin kuskure ba. Ƙabarinmu na buƙatar mu kula da shi matuƙa, mu gyara shi kafin mu je. Ina ganin wauta ne babba a ce sai ranan da zaka tare a gida, ko baka ba ne, sai ranan kuma zaka yi me, zaka fara gyaran gidan. Ka bar gida yana kango. Kai kabari ma ai kango ya fi shi. Ba fanka, ba rufi, ba abin da zai ba, haka yake a buɗe. Ka bar shi. Kawai rana ɗaya aka zo aka ce, to ku fita daga gidan da kuke, an ba ku notice. Ku fita. Aka ce ba wani, kace dan Allah dan jira, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Dan Allah dan bani minti kaza, dan bani awa kaza, barin dan gyara can. Aka ce ina, ai la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kawai tafiya. Aka je aka wurga ka wancan gida. Amma mai wayo tunda ya san yana da fili, filin nan shine kabari ko, to bara yanzu mu fara gina shi. Da me mutum zai gina shi? Shine da salloli na farilla, da tauhidi, da yi wa iyaye da'a da biyayya, da sadaka, da taimakon al'umma, da karantarwa, da wa'azi, da ayyukan alkhairi, da nisantan saɓon Allah. To idan mutum ya yawaita wannan, to yana nan fa yana gyara gidan shi. Zai je sami gidan a mafi cika, ya sa masa komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa mumini za a buɗe masa kabarinsa maddal basar, iya tsawon gani na ido, iya inda ido zai tsaya ya hanga ta kowane gefe, to iya girman kabarin mutum. Ayyukan shi na alkhairi za su ɗebe masa kewa. Za a buɗe masa gidan shi aljanna, a wage masa ƙamshi da daɗi da ni'ima na aljanna zai zo ya rinka samun shi. A nan cikin kabarin zai ce, rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tsaida kiyama, domin ya san abin da zai samu a ranar lahira aljanna ninkin ba ninkin wannan. Amma bawa fajiri, bawa watsatse, wanda ya ɗauka duniya gidan zama ne, wanda ya ɗauka duniya gidan zama ne, ya yi ta abubuwan da ya ga dama, ya yi ta bushasha, sanda mutuwa ta zo ta katse duk wani jin daɗi, ta raba shi da ‘yan uwansa, ta raba tsakaninsa da masoyansa, da gidan shi na duniya, da kuɗinsa. Kusa mutum a duniya in Allah ya ɗan sake shi, sai ɗauka duniyan tana da faɗi, sai ɗauka duniyan tana da girma, ko sai ɗauka cewa likitoci da daktoci da yake da su, yana ganin ƙwararrun likitoci, wani ma ƙasar waje yake zuwa ana duba shi, sai ɗauka wannan abin zai masa amfani. Amma duk sanda Allah ya damƙe shi, damƙa na gaske, akhadahu akhdha azizin muqtadir, Allah ya damƙe shi damƙa Ba yinda zai iya ƙwacewa. Ya ga cewa waɗannan mabiyan nasa ko da suke ingiza shi, waɗannan mabiyan nata da take ganin tana birge su, tana ɗaura tsiraici da saɓon Allah da wannan, ta gano wallahi ba za su iya mata komai ba. Ba su iya mata komai ba. Mutum ya ga mala'iku ga su fa sun zo, anta uridu anta, suka ce kai ɗin nan fa muke so, kai za mu karɓi ranka, ba inda za ka shiga, ba inda za ka ɓoye, ba wani likita da zai iya taimakonka. Mai sai da magani ya mutu, masu haɗa maganin sun mutu, masu kawo maganin sun mutu, masu sai da maganin sun mutu, kowa zai mutu, babu wanda zai yi saura. Za ku ga likita ƙwararre wanda ya yi suna, wanda ya ƙware, wanda in ba ma shi duba ka baka kamar ma ba za ka warke ba. Akwai wanda sun zo asibiti, wani na nan da an ce bayanan sai su tsaki. So suna ganin kawai da ya duba sun warke. Sai ga yanzu ga likitan shi ma yana gadon mutuwa. Ciwon da ya bada magani da yawa an warke a irin shi, shi kuma ga ciwon yana damunsa. A taka ku je ku yi wani bincike, za mu ga manyan likitoci, manyan likitoci, za mu ga so da yawa wani lokaci da ko wani ciwo da yake damunsu, wanda la'alla wannan ciwon ƙaramin ciwo ne, wanda wasu na zuwa suna neman shawararsa akan wannan ciwon, suna ba su magani akan wannan ciwon kuma su warke. Su kuma ga ciwon ya zo ya kama su kuma ya ƙi rabuwa da su. Subhanallah. Dan Allah mu ce subhanallah gaba ɗayan. Subhanallah. Allahu akbar. Da kuma wani ƙwararren likita, Allah ya mai baiwa, yana da ƙwarewa sosai, yana da basira, yana da ƙwaƙwalwa, mutane na son ya duba su. In Allah da inda ya duba mutum ya ɗaura shi akan hanya, ya mai kaza mai da yardan Allah zai samu waraka. Kamar shi kuma ya ɗauke da wani ciwo. Wasu lokuta kaɗan sai a neme shi a rasa, a ce bai da lafiya, ciwo kaza na damun shi. Ciwon da ya ba wasu magani sun warke a kan shi, amma dan Allah ya nuna buwayensa da ikonsa, shi kuma ga ciwon ya riƙe mai wuya gamgam, ya kasa kwashewa. Da haka kamar yadda malai ya faɗi ne a farko, ko la malja'a min Allah illa ilai. Wallahi babu maguda, babu mafaka, babu matsirata daga Allah sai kawai komawa zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga Allah, fafirru ila Allah, mu tsere, mu ruga, mu koma zuwa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafaran Allah, mu riƙe guziri domin gobe ƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insan, idan mutum ya mutu, inqata amaluhu, to aikin shi ya yanke. Da zarar mutum ya mutu, to aikin shi ya yanke, illa min thalath, sai kawai daga abubuwa guda uku. Da zarar mutum ya mutu, aikin shi ya yanke sai daga abubuwa guda uku. A wani hadisi guda 10. Na farko, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, ko sadaka mai gudana. Mutum ya wata sadaka wacce take gudana, wacce tana nan tana aiki har bayan rasuwan mutum. Kamar mutum ya gina makaranta, kamar mutum ya gina masallaci, kamar mutum ya haƙa rijiyoyi, ko kamar mutum ya gidan marayu. Shine sadaqatin jariya, sadaqa mai gudana. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda mutum ya bari wanda ake amfana da shi. Shi ma ilimi sadaka ne jariya. Domin duk mutumin da ya karantar, ɗaliban shi suka karantar, suka yi ta karantarwa, aka samu wannan, to shi ma wannan sadaka ce jariya. Kamar so da annabi ya nuna mana daraja da tsadan ilimi, ko sai annabi ya ƙara. Bayan annabi da ya ce sadaka jariya, annabi sai ya keɓe ilimi, ya ce ilimi wanda ake amfana da shi. Shi sa kada mu yi ƙasa a gwiwa wurin neman ilimi.
Kuma kada mu yi ƙasa a gwiwa wurin karantar da ilimi, da yaɗa ilimi, da yi ma ilimi hidima. Duk wani hidima da ke a hanyar ilimi, wallahi ba asara ba ce, riba ce. Duk wani wahala da zaki sha a hanyar neman ilimi, wallahi ba asara ba ce, riba ce. Ilimi wanda aka amfana da shi, mutum ya bari ana ta amfana da shi ta hanyar wallafa takardu, ta hanyar karantarwa. Ko yanzu za mu ga malamanmu sun rasu amma kamar suna raye. Za mu karanta littafi da malami ya rubuta shekara 1000 da wani abu. Ya rubuta littafin amma kuma gashi ana karanta littafin kamar mawallafin yana raye. Ya rubuta littafin shekara 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, shekara 100 baya, shekara 50 baya, shekara 20 da ɗoriya ya karantar. Yanzu mu kalli irin su Sheikh Ja'far, Allah ya musu rahama ko ga wa'azinsu nan ko ina yana yawo. Mu kalli Sheikh Awwal Albani Zaria ho, wa'azinsu ko ina. Wani abin in aka je aka yanko wa'azin, in wani abu ya faru sai ka ce kai kaman Allah ya haska wa malamin abin, kaman malamin yana raye. Yawwa, ga su nan su Dr. Ahmad Bamba, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. To babu wani ɗaya daga cikin wanda bai zai so, wacce ba za ta so a ce ita ce mahaifiyar waɗannan manyan malaman ba. Ashe ki haifa mana irin Sheikh Ja'far ko sama da Sheikh Ja'far. Kuma wallahi za ki iya, ko ba za ki iya ba? Tambaya. Mutum zai iya, ko Allah zai iya baki ɗa sama da Sheikh Ja'far. Kamar yanzu ko kaman shi ta hanyar riƙo da sababi, ta hanyar dagewa da addu'a. Idan kina so ki sami irin wannan, to fa bacci ba naki ba ne, fira ba naki ba ne, yawon zuwa biki. Akwai matan da da yawa suke watsi da 'ya'yansu daga wannan bikin sai wancan, daga wancan, kullum aikin kenan. Eh, kaza kaza kaza. To dole sai kin tsara abubuwa, sai kin haƙura da wasu abubuwa da yawa, sai kin sadaukantar, sai kin matse, kin haƙura da haƙoƙinki domin wata manufa mai tsada mai girma da kike da ita nan gaba. Tamam. Shine ajma'ina ya rab, ajma'in. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ake amfana da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko mutum ya bar ɗa na gari, ɗa na ƙwarai wanda yake masa addu'a. Kun ga shi ma ɗa na ƙwarai, shi ma ta wani fuska zai iya shiga cikin sadaka jariya, ko zai iya shiga. To amma sai annabi shi ma ya ware shi, ya ware ilimi da ake amfani da shi da kuma ɗa na ƙwarai wanda yake masa addu'a. Domin ɗa na ƙwarai wani irin jari ne a duniya, ko wanda babu kamansa. Wani irin abu ne wanda duk wasu masu gasa, duk wasu masu kwaɗayi suke kwaɗayi a kansa. Duk wani mai hankali to yana burin Allah ya bashi ɗa na ƙwarai, ko da shi ba na ƙwarai ba ne, yana burin Allah ya bashi ɗa na ƙwarai. Domin cikin rayuwar ɗa na ƙwarai da kwai sanya natsuwa, da kwai sanya kwanciyar hankali. Daga cikin cikatan ni'ima da Allah zai wa bawa a nan duniya shine Allah ya ba bawa ɗa na ƙwarai, ɗa wanda ake amfana da shi, ɗa duk wanda duk inda ya shiga to addu'a da ambato mai kyau yana dawowa zuwa ga iyayensa. Za a gan shi sai a ce ana so a san iyayen shi. Eh, wai wane ne mahaifinsa? Ana so a san shi. Wace ce mahaifiyarsa? Ko yana alfahari da ɗansa duk inda ya shiga, ko da ba ƙarama zai shi ai ɗana ne, eh malam wani ɗana ne. To ɗana ƙwarai ba ƙaramin abu ne. Allah ka ba mu ‘'ya'ya na gari, Allah ka sa mu zamo na ƙwarai, kuma ka tsirar da ‘'ya'ya na ƙwarai daga ƙarƙashin mu. Qala al-Munziri Imamul Munziri ya ce, wa nasikhul ilmin nafi', wanda yake rubuta ko yake kwafo ilimi mai amfani, lahu ajruhu, to yana da ladan wannan abin, wa ajru man qara'ahu, da ladan duk wanda ya karanta, aw katabahu, ko ya rubuta, aw amila bihi, ko ya aiki da shi, ma baqiya khattuhu, iya tsawon wanzuwar rubutunsa, iya tsawon wanzuwar rubutun. To duk wanda ya karanta ko ya rubuta ko ya aiki da shi yana da ladansa. Wa nasikhu ma fihi ithm, duk wanda yake rubuta abin da a cikin shi akwai laifi, saban Allah, alaihi wizruhu, to yana da laifin wannan abu, wa wizru man amila bihi, da laifin duk wanda ya aiki da wannan rubutun, ma baqiya khattuhu, iya tsawon wanzuwan rubutunsa. Mana duk daɗe wanda rubutun yayi, to yana ƙara samun zunubi da ƙarin laifi. Da kamar ƙoƙari mu ga muna rubuta alkhairi. Shi nasikhul ilmin nafi', wanda yake kofowa ya rubuta ilimi mai amfani, lahu ajruhu, yana da ladan wannan rubutun da yayi, wa ajru man qara'ahu, da ladan wanda ya karanta wannan rubutun, aw katabahu, ko ya rubuta, aw amila bihi, ko ya aiki da shi, ma baqiya khattuhu, iya tsawon wanzuwan wannan rubutun. Wa nasikhu ma fihi ithm, duk wanda ya rubuta abin da a cikin shi akwai laifi, alaihi wizruhu, yana da laifin wannan abin, wa wizru man amila bihi, da laifin wanda ya aiki da shi, ma baqiya khattuhu, iya tsawon wanzuwan rubutunsa. Jazakumullahu fil janna, barakallahu fikum. To ina ganin zamu dakata anan, barakallahu fikum. Abinda makaranta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada a kansa. Wanda muka kuskure da gare ni daga shi dan Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka ba mu ilimi mai amfani, ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka ba mu aminci a ƙasarmu. Idan Allah ya kai mu darasi na uku, kai tsaye za mu shiga cikin muqaddima, za mu fara littafin kenan insha Allahu azza wa jalla. Allah ya saka muku da alkhairi, barakallahu fikum. Amin ya rab ajma'in, ya rab ya rab ya rab ajma'in, ajma'in ya rab ajma'in, ajma'in ya rab ajma'in, ajma'in. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, jazakumullahu fil janna. To ban sani ba da kwai su Sheikh anan sun ce mu haƙura anan. Subhanallah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah ya yafe mana, Allah ya karɓa mana. Bas kawai subhanallah, jarabawa ne insha Allah, amma qarib yazil bi idhnillah aw tazul ya rabbal alamin. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana gaba ɗayan mu, Allah ya mana albarka cikin lokutan mu da rayuwar mu, Allah ya azurta mu da ikhlasi cikin maganganun mu da ayyukan mu. Ya Allah, kai mana rahma, ka shigar da mu aljanna ba tare da rigayyar azaba ba. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da rahamanka. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da rahamanka. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da rahamanka. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da rahamanka. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, mun zalunci kawunan mu zalunci mai yawa. Idan baka gafarta mana ba, ka yi mana rahma, za mu kasance daga cikin masu asara. Ya Allah, ka haramta ma wuta cin naman jikinmu, domin jikinmu ba zai iya jure ma wuta ba. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, ka nawwara kaburburansu, ka sa suna cin aminci ya rabbal alamin. Allah, ka sanya mu cikin ma'abota Qur'ani, waɗanda Qur'ani zai ceta ranar gobe ƙiyama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارك الله فيكم، أستأذنكم وأستسمحكم، مع السلامة، في أمان الله ورعايته. الحمد لله.